Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai nake ci gaba da karanta littafin nan mai suna Sai da Ke. Kashi na 27, kashi na 27. Baki sake Aisha ke kallon Wahida jin yadda take tsaro kalamai, har ga Allah da wani ne ya faɗa mata ta yakan ba za ta yarda ba, duk da takan yi zancen Yaya Safwan ɗin a lokuta barkatai, amma ta zata shirme ne kuma ƙuruciya. Don ba Wahida ba, ko ita ba za ta ce ta samu dama ko fuskar fara soyayya ba balle ita. Sam Yaya Musaddiq baya barin su, shi yasa ma take yi wa Dr. Umar haka saboda ya ce ba a haɗa taura biyu a baki, soyayya da kuma karatu. Shi yasa ta zaɓi karatu ta ajiye soyayya har sai ta kammala karatunta kamar yadda ya ce, kuma su Mommy da Daddy sun goya masa baya akan hakan. To ya aka yi Wahida ta san so har yayi ƙarfi a cikin zuciyarta? Kamar wanda Wahida ta san abin da take tunani, ta yi dariya haɗe da cewa, ba fa abin mamaki ba ne Anty Aisha, ko da na zo gidan nan an riga da an dasa mani soyayya a zuciyata, da ita na rayu kuma na tabbatu da ita zan mutu in dai da Yaya Safwan ɗina ce. Turƙa shi, ki ce na zo na sanarwa da mominki ta fara tariyar kaya tun yanzu. Wahida, wannan irin zareto har ina? Ta ƙare maganar tare da zaro idanuwa tana kallon ta. Sake ƙarar wayar da Aisha ta yi a hannunta yasa ta yin wata irin ajiyar zuciya tare da damƙa mata ita a hannu tana faɗin, bara na je na karɓo miki abinci, na ji kin ce yunwa kike ji. Wataƙil wancan mai kan kwakwar ya manta bai je ya faɗa wa Mama Karime ba. Daga nan ta fice ɗakin, ita kuma ta ɗaga wayar haɗe da cewa, I'm sorry doctor, wanka zan shiga. Tana gama faɗar haka ta kashe wayar tare da cillar da ita akan gado, sannan ta faɗa toilet. Ita kuwa Wahida tana falo ta ci karo da Mama Karime ta ɗauko tiren abinci da ta haɗo wa Aisha ta nufi ɗakin nata Abi. Kowa ko falon ma baya nan balle ta san ko ya faɗa ko bai faɗa ba. Da sauri ta karɓa tana faɗin, wai sannu Mama Karime, bari na ƙarasa kai mata, halama wannan yaron bai faɗa miki ba, tun ɗazu Anty Aisha ta dawo tana jin yunwa, ta ce ya faɗo maki, wato shine ya tafi da sako, shikenan ai za mu haɗu da shi. Ina ruwan Abi, ni ma yanzu nan naje ya sanar da ni, kin san fim ɗinsa ake shi yasa, kuma na katun kin kuwa san babu inda zai je, wato dai sai da ya canza min tasha sai zai sani ne. Ta ƙare magana haɗe da yin ƙafa tana jinjina kai. Bayan Aisha ta fito wanka ta kammala cin abincinta, Wahida ta taimaka mata suka kwaso kwanukan abincin suka kai kicin, sannan suka dawo falo suka yi zaman su suna firar shirmen Abi suna dariya. Sallamar shigowar Daddy da suka ji ta sa su saurin miƙewa suna fara'a da ke fuskokinsu har ya ƙaraso cikin falon yana riƙe da hannun Abi da sai faman tsalle-tsalle yake cikin jin daɗin ganin mahaifin nasa. Yana ganin su Wahida a falo ya sa ɗaya hannun nasa ya riƙe hannun Daddy da ke riƙe da shi tare da ɓoye fuskarsa bayan hannun. Dariya ya ba Wahida ta ce, ai fa ko cikin ruwa marar gaskiya ya yi jiɓe. Daddy, sannu da zuwa. Yauwa ‘'yan mata na, yau ba za a yi welcome ɗina ba? Ya faɗa yana kallon Aisha da ke yi masa sannu da dawowa ita ma haɗe da buɗe hannayensa. Aisha ce ta tafi da sauri, ita kuma Wahida ta noƙe kai tana dariya. Dariya shi ma Daddy yayi kafin ya ce, me yasa kika tsaya Wahida? Ai ke ma ‘'yata ce. Ki manta da abubuwan da suka faru, ki saki jikinki da ni, kin ji ko? Shikenan Daddy. Yaya Ra'is fa? Ta tambaya cike da nuna damuwarta, don tun da bayan dawowar Daddy daga Egypt wajen jinya Momi da Musaddiq suka yanke shawarar sanar da Wahida abubuwan da ke faruwa da ke tsakaninta da Ra'is tiryan-tiryan ba tare da sun ɓoye mata komai ba, saboda likitoci na ganin ciwon Daddy ya yi nauyi ta yadda ba za su iya handling ɗinsa ba, sai suka ba da shawarar a fita da shi waje ko Allah zai sa a dace. Daman shi kuma Musaddiq ya riga ya gama shirye-shiryen fitar da shi ita kuma kafin su faɗa, kafin ganin ya samu sauƙi ya sa ya bar zancen. Yana jin sun faɗi haka a daren ranar ya yi musu booking jirgi da za su tashi. Safiya na wayewa da misalin ƙarfe 12 na rana suka wuce da Daddy shi da uncle ɗinsa, bayan ya tabbatar da ya yi kwafin recording ɗin da Momi ta yi a wayarta a cikin laptop ɗinsa, sannan ya haɗa da hujjojin da Inspector Ahmad ya bashi, ya kai wani wuri ya ɓoye inda babu wanda ya sani daga shi sai Ubangijinsa. Momi kuwa a lokacin ta so ta bi su sosai, amma tuna Wahida da sauran yaranta da wanda zai ci gaba da kulawa da Ra'is wajen kai masa abinci da sauran buƙatunsu ya sa ta haƙura, duk da kuwa a lokacin zuciyarta cike take da tsoro da kuma fargabar abin da zai iya biyowa baya idan sun tafi, don ta tabbata mai lafiya ba zai taɓa Ƙyale su ba. Haka kuwa ta faru. Sati ɗaya da tafiyar su Musaddiq da Dadi Egypt, Mai Lafiya ya fara bibiyar rayuwar Momi. Kusan kullum cikin turo mata da katin gayyata da saƙonni kala-kala yake don ta amince masa ko da sau ɗaya ne ya kawo mata ziyara ko ita ta kawo masa, amma ta yi ɗaiɗai da bata san abin da yake nufi ba balle inda ya nufa. Ya yi mata barazana kala-kala, amma ta yi biris da shi tare da dagewa da roƙon Allah wajen neman tsari da dukkan sharrin ita da iyalanta. Hatta alƙawarin zai fiddo mata da Ra'is tare da sa a wanke dukkanin zargin da ake yi masa a maida sa kan wani idan ta amince da shi, idan kuma ta ƙi zai sa a alhakar da rayuwarsa kuma ba za ta sake ganin sa ba har abada. Ta ce a sanar da shi ta ji ta gani kuma ba ta buƙatar hakan daga wajensa, ko da rayuwar ɗanta za ta ƙare a gidan kason, ta fi son ya yi ta zama a can har lokacin da mai kowa mai komai zai wanke sa daga sharrinsa. Hakan kuwa ba ƙaramin tayar masa da hankali yayi ba, don dama wannan shine last chance ɗinsa a kanta, shine kaɗai abin da yake tunanin zai iya yi mata barazana da shi kuma yayi nasara. Sai gashi ya ga abun ashe ba haka ba ne, gashi gaba ɗaya ya susuce, ya kasa nutsuwa yayi aiki da ke gabansa, ya kasa kula da ragamar mulkin al'umma da ke wuyansa saboda ƙwallafa ransa ita da yayi. Ji yake yana wata irin masifar son Momi da ƙaunarta da bai taɓa jin koda kwatankwacin haka ba ga wata mace. Tun daga ranar da ya ganta har zuwa lokacin, duk sanda ya rufe idanuwansa ita yake gani, komai yake tunaninta yake. Tun yana ɗaukar abin da wasa har ya soma zama masa hauka. Sau da dama idan abu ya ishe sa zai je ya sha giyarsa ya bugu ko zai samu sassauci, amma hakan ya ci tura. Hatta buguwar da yake yi sambatu yake a kanta. Ga ayyuka sun taru a ofis birjik. Don zaman ofis ɗin nan ɗin ma wuya yake yi masa. Mabiya bayansa, ma'ana kusa da shi da suka san damuwarsa, sun yi sun yi da shi akan ya gyara ko kuma ya nema wa kansa mafita ta hanyar tilastawa Momi buƙatarsa ko bata so, amma ya ƙi. A cewarsa baya son a yi mata ta ƙarfi, don hakan ba zai kashe masa ƙishirwar da wutar da ta rura masa a zuciya ba. Samun haɗin kanta da zai yi su jiyar da juna daɗi shine zai sa ya cimma burinsa daidai kuma ya biya buƙatarsa yanda yake so. Wa iyazu billah, Allah ya kare mu da irin waɗannan shuwagabannin masu halayyar bunsuru. Ka ga matar wani rana ɗaya kace zaka aikata mata alfasha da ita don kawai ka jiyar da kanka daɗin duniya. Wannan wanda irin bala'i ne da musiba, kuma wallahi ana samun haka cikin shuwagabanni. Sai dai kawai addu'a, domin wannan musiba ce babba ga duk shugaban da aka jarabce sa da ita, musamman ta hanyar da aka jarabci Mai Lafiya da ke jin ba zai iya samun nutsuwa ba har sai da amincewarta. Abun ba zai taɓa yiwuwa ba kenan inda ga mata masu hankali da sanin dokokin Allah da kuma tsoronsa. Tun abun na wasa wasa har ya tsananin damuwa ta haifar masa da ko taro aka je baya sani yake ɗauko sambatun wasu abubuwan ya sanyo a cikin jawabinsa, wanda hakan ya janyo wa gwamnatin asarori kala-kala da kuma zubewar mutunci da ƙimar kansa. Nan take al'ummar gari suka fara yi masa tofin alatsi ne da neman sauyin shugaban jiha ɗan giya izuwa wani nagari. Wasa-wasa abin ya yi ƙamari har wasu manya daga cikin ƙusoshin gwamnati su ma suka sa baki. A cewar su ba zai yiwu a ce kamar gari irin nasu a can ɗan giya da bai san abin da yake ba shine ke mulkar su. Ya zama dole gwamnati ta sauke sa ko kuma ta bar sa ya duƙufar musu da jiha tare da idda lalata ta. Cikin ƙanƙanin lokaci 'yan majalisun jiha suka fara nuna masa adawar da suke yi da irin mulkin da yake, ta hanyar nunawa cewa taɓin hankali ya same sa, saboda haka ya zama wajibi su tsige sa daga mulki. Duk da faruwar hakan bai sa Mai Lafiya canzawa ba akan baƙin ƙudurinsa, sai ma ƙara samun dama da yake ganin yayi wajen shawo kanta. Ta yi kuka na baƙin ciki kala-kala akan yadda wannan magana ta fito fili har ta zagaye gari, inda wasu ke tunanin dama tare yake da ita suka samu matsala shi yasa haka, wasu suma suke tunanin sharri ne aka yi masa saboda ɓatar basira, kai maganganu dai daban-daban haka suke ta yawo a gari akan yanayin da gwamnan jiha sukutum da guda yake shiga akan matar aure, inda har sai da 'yan jarida suka soma tattaki zuwa gidan domin zantawa da ita, amma guard ɗin Dadi suka yi ruwa da tsaki wajen hana faruwar haka. A lokacin Musaddiq ya dawo ƙasar, shi kuma cike da ɓacin rai jin abin da ke faruwa ya bar Uncle can ya ci gaba da kula da Dadi. Cikin baƙin ciki da takaici ya fara tattara dukkan hujjoji da shaidu da ke gare su akan Mai Lafiya, saboda baya tunanin zai iya ƙyale su a wannan karon. Ya matuƙar kai sa bango a wannan karon da zai taɓa iya jurar irin wannan cin mutunci da mahaifiyarsa ba. Ya rasa me yasa wannan mutumin ke son ganin bayan ahalinsa da kuma ɓata musu suna. Momi da ke kuka duk.
Ta bi ta rame ta yi baƙi, ta kalle sa haɗe da cewa, kada ka yi hakan Musaddiq, har yanzu da sauran lokaci, domin kuwa ba za mu taɓa nasara ba idan mun kai shi kotu. Kar ka manta iƙirarin da 'yan majalisar jiha ke yi na cewa ya samu taɓiyar hankali. Shin baka tunanin cewa ba za a taɓa amsar hujjojinmu ba? Idan kuma har aka amsa, za a iya fakewa da cewa ya baya da hankali, ita kuma shari'a ana yin ta ne da mai hankali. Na roƙe ka a wannan karon ma da ka dakata. Kai kaɗai ba za ka iya wannan yaƙin ba, don Allah ka bar shi, kada kai ma in an zo in rasa ka. Cikin kuka ya kalli Mummy ya ce, haba Mummy, haba Mummy, shin hala ma ba ke kika haifi ƴaƴa Is ba? Ba ke ce matar wanda wannan mugun ya kwantar ba a yanzu yake cikin halin mutuwa da rayuwa ba? Ba ke ce wacce aka cutarwa da zuciya kuma kike tirsasa ta da haƙura? Shin kina buƙatar ni da na rage ta tare da ke ki rasa ni kafin dawowar su Yaya Aryan ne? Ko ɗaya Musaddiq, bana fatan rasa ka. Idan ni da nake ɗauke da wannan raddi a zuciyata ban mutu ba, kai ma ba za ka mutu ba. Mu dai mu ƙara haƙuri har zuwa lokacin da ya kamata. A'a Momi, wannan lokacin kuma za mu jira. Gaskiya ni na gaji, kuma zan kira Yaya Aryan na sanar da su komai, tunda kin ce ni ba zan iya yaƙin ni kaɗai ba. Idan kuma ba haka ba, to fa babu wanda zai hana a wannan karon na gurfanar da wannan azzalumin a gaban kotu. Kafin ya rufe baki Momi ta ɗauke sa mari haɗe cewa, kar ka sake Aryan ya ji wannan maganar, ka san irin baƙar zuciyar da yake da ita. Zai iya baro karatunsa ya dawo, kuma idan hakan ta faru ga karatun yarana da suka ɓata tsawon shekaru suna yi, ba zan taɓa yafe maka ba. Ta ƙare maganar cikin ɓacin rai haɗe da sa hannu ta goge hawayen da suka jiƙa mata fuska ta bar ɗakin. Ƙasa Musaddiq ya duƙe ya ci gaba da kukansa mai isarsa, sannan ya sake iske ta ɗakin Daɗi da ta shige, ya bata haƙuri haɗe da miƙa mata dukkan hujjojin a hannunta, ya ce ta ajiye har zuwa lokacin da za ta buƙaci a yi yanda take so, kuma ya roƙe ta ta yafe masa ɓata ran da ya yi, kada ta yi fushi da shi. Sai da ta karɓi komai a hannunsa sannan ta roƙe sa daga tsugunon da ya yi a gabanta ta zaunar a kan gado tare da riƙo hannunta ta ce, ba komai, na yafe maka, amma ina so ka fahimce ni Musaddiq, a duk lokacin da muka yi yunƙurin aikata abu to mu yi tunanin me zai biyo bayansa, nasara ce ko kuma faɗuwa. Da farko ka ce mu shigar da ƙara a daidai lokacin da ya ɓatar da Inspector Ahmad, wanda shine ya nemo dukkan waɗannan hujjojin. Shin kana ganin kotu za ta gamsu da hujjoji ne bayan wanda ya nemo su baya nan, kuma kai ba jami'an tsaro ba ko lauya, balle a ce ka san bayanan yadda aka samo waɗannan abubuwa? Sannan idan har zai iya ɓatar da jami'in gwamnati sukutum da kuma hukumarsa ta kasa nemo su, kai kana tunanin mu za mu iya tsira ne a hannunsa? Yanzu kuma da ka yunƙuro ka ga na sake hana har kake jin haushi akan haka. Musaddiq, al'amarinsa fa ya koma tamkar wani zartacce, kuma abin ban haushi a kaina, sannan gaba ɗaya gari ya ɗauka har ya aka ga ana yi masa kallon mara hankali. Shin kana tunanin idan mun kai ƙara kotu a wannan lokacin shi ma za mu iya nasara? Za fa a iya cewa baƙin ba cikin hankalinsa yayi ba, ko kuma a ce yana under medicated na likitoci, ya samu taɓuwar ƙwaƙwalwa. Shin me za mu iya aikatawa a wannan lokacin? Idan kuma hakan ta faru, faɗuwa muka yi ko kuma nasara Musaddiq? Faɗuwa Momi ya bata amsa jikinsa a sanye. To kaga meye ribar hakan a gare mu? Muyi haƙuri, lokacin na zuwa da mu ne za mu yi nasara a kansa. Dama jarabawar mumini kan tsananta idan imaninsa ya ƙaru, musamman a lokacin da aski ya kusa zuwa gaban goshi. Sai kaga kamar al'amura na daɗa kwaɓewa. Don haka ko gobe ko komawarka wajen mahaifinka, Ubangiji Allah ya bashi lafiya ya sa ku yi farar jinya, ka ji ko? Shikenan Momi, na fahimce ki, amma yanzu damuwata idan na tafi na barku a yanayin nan da ke daɗewa kwaɓewa, komai fa zai iya faruwa. Babu abin da zai faru insha Allah. Baka ji me Allah ya ce ba? Inna Allaha ma'as sabirin. Lalle Allah yana tare da masu haƙuri. Saboda haka ka ji, mu ba mu da wata matsala, Ubangijinmu na tare da mu. Murmushi Musaddiq yayi haɗe da jinjina kai, jinjina ƙarfin imani da haƙuri irin na mahaifiyarsa, ya ce, muna alfahari da ke Momi, ke uwa ce ta gari. Allah ya sa damu da 'ya'yanmu duka masu halinki tare da koyi da shi. Amin Musaddiq, tashi ka je an kira sallah. Haka kuwa ta faru washe gari safiya na wayewa Musaddiq ya koma Egypt ya ci gaba da jinyar mahaifinsa bayan ya tabbatar da sun yi waya da Dr. Bilal ya ce ya taimaka masa ya riƙa zuwa yana duba su Momi da lafiyarsu, ko da kada wani ciwo ya kama ta. Ya amsa masa da zai yi hakan ba damuwa. Bayan sati 2 da komawarsa sai gashi an ba da sanarwa gidan rediyo da jaridu da talabijin akan sauke gwamnan jihar da 'yan majalisun jihar suka yi bisa rashin sanin aikinsa da kuma jawo wa gwamnatin jiha lalacewa duk kuma taɓarɓarewa. Sannan aka naɗa mataimakinsa Abdullahi Makamashin Dutse a matsayin gwamnan jiha. Sannan gwamnati na shawarwarinta da Shawartarsa da ya ziyarci asibiti duba ƙwaƙwalwarsa don binciken lafiyarsa. A ranar kusan hauka mai lafiya yayi, musamman idan ya tuna baya da wani sauran iko ko power da zai iya faɗa a ji. Ga kuma yanayin damuwa da baƙin cikin rashin cimma burinsa da har ya kasa dangana, sai gaba ɗaya ya bi ya susuce ya koma tamkar wani mai taɓin hankali. Kar ku manta shi so bala'i ne kowanne iri ne kuwa, don haka ba abin mamaki ba ne halin da mai lafiya ya shiga a ciki akan Momi, duk da kuwa ta wata fuskar yake son ta. Sannan gaba ɗaya labarin fictional ne suke ga ne, so kada a yi mamakin wasu abubuwan. Dalilin wannan abu da ya faru ya sa Sagir ya ga ba zai iya ci gaba da zama da mahaifinsa ba a yanayin da yake ciki, don haka suka yi shawara shi da mahaifiyarsa da sauran ƙannen mahaifin nasa, yana ji ana gani suka kai shi asibitin mahaukata da sunan duba lafiyarsa, sannan suka koma gefe suna masha'a da dukiyarsa. Dadi kuwa wata 3 ya yi a Egypt ya samu lafiya. Momi ta ce su wuce Saudiyya kafin su dawo su yi umra don yi wa Allah godiya. Bayan dawowarsa ne da kwana 3 Momi ta gabatar masa da Wahida da kuma labarta masa komai a kanta, har zuwa binciken da Inspector Ahmad ya yi ya gano ba Ra'is ya aikata laifin da ake zargi ba. A nan wasu abubuwa suka yi ta dawowa Wahida a kai. Ta yi ta kuka ganin wai ita ce ke rayuwa a ƙarƙashin waɗanda suka zalunce ta, don har lokacin bata yarda cewa ba Ra'is ne ya aikata mata hakan ba shi da abokinsa. Daga nan ta haɗa inata inata ta gudu ta koma wajen ƴan uwan Gwaggo, don daman ta san, amma da yake akwai sauran ƙuruciya tare da ita a lokacin, sai ta sanar da Aisha cewa ita daga makaranta tafiyar ta zata yi, ba za ta zauna da su ba. Wannan dalili yasa Momi da su Dadi suka san inda take, suka je har ƙauyen da kwatancen da komai suka gane. Babu abin da Momi ta ɓoye musu tun daga haɗuwarta da Ra'is har zamanta a can. Sun karɓi laifin Ra'is na ɗaukar ta da yayi, wanda shine silar faruwar duk abin da ya faru, kuma sun ba da haƙuri, amma sam suka ƙi yarda, dole suka juyo suka dawo gida. Bayan sati ɗaya kuma suka sake komawa suka sake ba su haƙuri haɗe da yi musu alƙawarin za su gurfanar da wanda ke alhakin aikata laifin kisan kai, gwaggon shi da ɗansa, sannan suka yarda suka amince suka ba su Wahida. Shi ma ɗin don ita da kanta ta amince za ta bi su saboda karatun da take kwaɗayin ci gaba. Bayan dawowar Wahida abubuwa sun lafa, Musaddiq ya fara shirye-shiryen fara aikinsa da ya samu a babbar asibitin Udut da ke can Sokoto, wanda Dr. Bilal ne da kansa ya sama masa shi. A son samunsa ya fi son ya yi aikinsa a nan cikin garin Kebbi, amma Mami ta ce ya yi haƙuri da wannan da ya samu har zuwa nan gaba sai ya nemi sauyin wajen aiki. Tunda Wahida ta san komai akan kes ɗin fyaɗen da aka yi mata, ta fara tausayin halin da Ra'is ke ciki saboda ganin irin riƙon da iyayensa suka yi mata da son da suke masa, amma a ƙasan zuciyarta har yanzu bata amince da baya da hannu a wajen aikata hakan ba. Kawai tana nunawa ne ganin hakan na saka su cikin farin ciki. A ɓangaren Momi ko kaɗan bata taɓa nuna wa Wahida cewa Ra'is na son ta ba, kuma ta gargaɗi Musaddiq da kada ya yarda ya yi kasassaɓar aikata hakan, don ta fi so idan ya fito ya yi yaƙi da kansa akan soyayyarsa. A cikin shekaru 5 ɗin nan da suka shuɗe abubuwan da dama sun faru na daɗi da kuma akasin haka. Wahida bata da wata matsala da ta wuce Allah ya nuna mata ranar da gaskiya za ta bayyana da kuma dawowar Yaya Safwan ɗinta da har yau bata fidda rai ba. Momi kuwa lokaci-lokaci takan sa Wahida ta shirya a kai ta wajen dangin mahaifiyarta, wato ƴan uwan Gwaggo, don ɗebe mata kewar ahalinta. Hakan kuma ba ƙaramin faranta ranta yake ba. Back to story. Murmushi Dadi yayi haɗe da miƙa mata hannu alamun ta zo. Hannu ya sa rungumo ta ita ma haɗe da cewa ku yi ta addu'a Wahida, insha Allahu nan kusa yayan ku zai fito kin ji. Ta kaɗa kai haɗe da cewa Allah ya nufa. Amin ya Rabbi ‘'yata, ya faɗa tare da dafa kawunan su yana Allah shi muku albarka. A'a Dadi da ƴan matansa me ake shawartawa a tsaye aka bar mu Auta a can gefe. Momi ta faɗa tare da rungume Abi da ya rugo a wajenta. Dariya Dadi yayi haɗe da kallon yadda Momi ta cinno ta caɓa ado sai ɗaukar ido take, yace me Dadi zai shawarta shi da ƴan matansa ba da sanin ranki shi daɗe ba. Ai gidan nan ke ce shugaba, Dadi ba zai iya komai ba sai yadda kika ce. Kin ga kuwa ke ce abokiyar shawarar tasa. Ya ƙare magana tare da sakin su Aisha da ke rungume a jikinsu yana nufo wajen Momi da ke buɗe firij tana murmushi haɗe da jin daddaɗan kalaman da ke fitowa a bakin mijin nata. Gorar ruwa masu sanyi ta fara ɗaukowa kafin ta nufi inda cups suke.
Kafin ta nufi inda cup suke a jere cikin wani waje da aka ƙawata da glass a can gefen dining table. Daddy na biye da ita, buɗe glass ɗin tayi ta ciro cup ɗaya tare da juyawa za ta nufi inda yake, don bata san yana bayanta ba suka ci karo. Baya baya tayi za ta faɗi tana faɗin "Off." Yayi saurin riƙo ta a jikinsa yana faɗin, "Yi a hankali 'yan mata na, kada ki yi min illa ga kyakkyawar surar nan taki." Saurin ɗago kai tayi tana kallon cikin falon haɗe da ƙoƙarin zame jikinta daga riƙon da yayi mata gudun kar yara su gani, sai ta ga gaba ɗayan su hankalinsu na wajen kallo. "Ina zaki kuma?" Daddy ya faɗa yana sake matso da ita a jikinsa sosai. Ɗan ture sa gefe tayi, amma da yake ba ƙaramin riƙo yayi mata ba tunda ba ƙarfin su ɗaya ba, sai ta ga ya ƙara matso da ita sosai fiye da ɗazun. Hannuwanta da ke riƙe da gorar ruwan da cups ta saka tsakaninsu tana dariya tace, "Don Allah ka cika ni Daddyn Ra'is, kada ka kai ni ga abun kunya gaban yaran nan." Kafin ya ƙarasa magana ta baki ta ji ya sumbaci bakinta haɗe da sakinta yana faɗin, "Kullum sai sake zama yarinya yake Momin Abi, gaba ɗaya jikinki ya ƙi karɓar shekarun da kike da su, balle na yarda na dai yardarwa da kaina kin tara mani adadin yaran da muke da su. Zaka yarda ne nan gaba idan ka ji an fara kiranka da kaka." Ta faɗa tana tsiyayo masa gorar ruwan a cups tare da miƙa masa. Har lokacin murmushi da ke kwance akan fuskar na nan. Kujerarta da ke kusa da shi da dining table ya jawo ya zauna, sannan ya karɓi ruwan ya shanye tas ya miƙa mata cup ɗin yana faɗin, "Alhamdulillah. Na ƙaro?" "A'a, sun isa haka, nagode, Allah ya miki albarka." "Amin ya rabbi. Sannu da zuwa. Yauwa ranki shi daɗe, zo zauna muyi magana." Ya faɗa da ya jawo mata kujerar dining ɗin table kusa da shi. Bayan ta zauna, cike da zolaya ta ce, "Allah ya sa ba zancen ba zo min kai da magana ba ne irin na maza da suke idan suna son ƙara aure, don na ga kwanakin nan sai daɗa walwala kake yi kana fara'a." Ta ƙare maganar tare da yin kicin kicin da fuska tana son saka shi dariya. Ai kuwa dariya ya soma sosai kafin ya ce, "Ai ni nan babu wacce ke so na a duniya in ba Momin Abi ba, kuma ita kaɗai ta ishe ni har na ƙarar da rayuwata insha Allahu. Ina maganar nan da kika ji Hausawa na faɗin wai mijinta ce bi ta zaizai, to na zama haka a wajenki, yanda kika san raƙumi da akala. In kika ce Sadam yi gabas sai in yi, in yamma, in kudu ko arewa shima sai na yi, kwanta, zauna, miƙe shima duka sai in yi. Ni ɗin mai matuƙar sanyi gare ki, don haka ke da kishiya sai ta gidan aljanna, ko ita ma don ta zama dole." Ya ƙare maganar tare da riƙe fuskarsa yana maraicewa. Dariya Momi ta tuntsure da ita kafin ta ce, "Kai don Allah Daddyn Ra'is, don Allah dai ka tashi mu je ka watsa ruwa ka ci abinci tukunna sai muyi magana. Ba zan iya da wannan sha'ani ba a gaban yara, kar ka sa su zata Momin tsoron kishiya take yi."